Domin yanzu kafirai gaba ɗaya idan suna kanmu ne. Shi yasa a satin da ya gabata na yi maganganu, duk ra'ayoyi sun bambanta, wasu sun ce ai can, wasu sun ce ai can. Sai na ce gaba ɗaya mai addu'a Allah ya ba mu abin da zai zama alkhairi. To abin da ya fi bani mamaki shine wasu wanda ba sa fatan misali su wannan su ci ɗin. Idan baka ra'ayi kuma sai Allah ya ba su, to ba mugun alkaba'i za ka yi ba, sai ka yi addu'a, watakila shi ne alheri. To sai muke ganin wasu maganganu da ake ta yi bai dace ba, kan cewa za mu gani. Me muke so mu gani? Bari mu ga abin da za a yi. Ma'ana bala'i suke fada ya fada a ce dama an fada. Ko shakka babu kowa ya sar matsayata, ni bai yi ta ɓangaren su ba, amma kuma na yi ta addu'a. Ba kuma su ne supportin ba, amma na yi ta addu'a. Nake cewa Allah, duk wanda yake alheri ne, to ko da wanda ba na so ne, Allah ka bashi. Wannan ita ce addu'a ta ko da yaushe. Idan kai wannan ka zauna lafiya ko baka zauna ba? Ka zauna lafiya. Yanzu addu'a ne akan mu matuƙa. Mutanen nan da Allah ya ɗauko su ya ɗora su yanzu, abinda suka fi buƙata shine addu'a. Ba maganan tsokalowa na ba, yi ma wani habaici ko yi kaza, saboda yanzu ne za a fara, ba a fara tukunna ba dai a ga wainar da aka toya. Kuma hatsarin da ake ciki ya fi wanda ake ciki a baya, saboda wannan kai tsaye musulunci zai taba. Domin yanzu idan aka kai ga nasara, Allah ya sa su ɗin suka yi abin da ya dace, wanda dama haka muke fata. To kaga za a yi alfahari, su kansu kafiran za su yi alfahari su ce kai, abin da muke zata ashe ba haka ba ne. Domin yanzu mun ga cewa ƙasa ta ci gaba, ƙasa ya gyaru, kuma mun ga cewa mu ma an mana adalci. Ashe musulunci ba ya zo ne dan ya rushe adalci ba, a ya zo ya tabbatar da adalci ne. To kaga fatan da za mu yi ta yi kenan. Idan kuma aka yi failing, to ba ma su za a koma ana zagi ma, musuluncin za a zaga. Ashe kaga ba mu da lokacin da muke buƙata addu'a sama da wannan lokacin. Su ma din wa'inda aka zaban su sani ga dalilin fa da ya sa mutane suka zaɓe su. An taɓa da mutane kan wannan. To su kuma su sani cewa bai kamata su ba mu wayannan mutanen kunya ba. Su iya duk abin da za su yi su fitar da wa'inda suka zaɓe su cikin kunya. Ba ma wa'inda suka zaɓe su kaɗai ba, su kansu wanda suka zaɓe su sun yi ne saboda musulunci ko, to su fitar da musulunci kunya. Su yi abin da ya dace, su yi abubuwan da ba ma tsammani cikin lamarinsu na gyaran ƙasa. Nan gaba idan sun zo shekara mai zuwa, shekara 4 masu zuwa, ba sai sun yi kamfen ba. Mutane za su sake fitowa zaɓe su, kuma na tabbata har da kafirai, saboda sun tabbatar da adalci ya tsaya. To kaga da ni da kai, idan kai mugun alkaba'i saboda kawai baka son su ko baka so su ci, to bala'in fa ba wai su kaɗai zai fada mawa ba, zai shafe ka, zai shafe kowa naka, ni ma zai shafe ni, kowa zai shiga masifa. Idan kuma kai addu'a komai ya daidaita, to alherin zai same ka, zai same ni, zai same ƴaƴanmu, zai samu jikokinmu. Jama'a kun bayyana abin da kyau? Saboda haka a hirɗin wa'innan mutane da suke yayata kan cewa Allah ya tabbatar da bala'i don mu tabbatar muku da cewa dama mun gaya muku. To mu ba ma so a yi nadama, saboda mu abin alfaharinmu ne a ce yau an wayi gari musulmi da musulmi kuma sun kawo abin da ba a taɓa kawo ba a Najeriya. Domin mun san wannan abin zai ɗaga darajar addinin mu. In kuma aka yi felin, to zai kaskanta darajar wa addinin mu. To aiki ya same mu. Aiki ya same mu. Yasa a wannan matakin nake ganin cewa duk 'yan Najeriya da dukkanin waɗanda suke ɓangaren adawa da wanda suka yi shi da wanda ba su yi shi ba, yanzu duka dai mu dai a matsayi dai muke, muna ƙarƙashin sa. Ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba, duk wani policy da aka zai shafe ka. Saboda haka wajibi ne a yi addu'a gare su. Domin Imam Ahmad yana cewa da ina da yaƙinin wani addu'a da zai Allah ya karɓa, wallahi shugaba zan ma addu'a. Saboda na san idan na mishi addu'ar ya gyaru, to kowa ma zai ji daɗi. Ko ba haka ba? Idan aka samu tangarɗa, aka samu rushewar lamura, to an samu damuwa, kowa zai shiga matsala. Ba ka sani ba waye alkhairi, me yiwa shi wanda aka zaba su ne ma fa abin tausayi, ba ma wanda ya fada zaɓen ba. In ma baka san wannan baka sani.
Su ne abin tausayi. Wanda ya faɗi shi ya kamata a mamurna, wanda ya ci shi ya kamata a tausaya mawa. Saboda wallahi shugabancin Najeriya ko na kwana ɗaya in kai kaje lahira akwai bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane shugaba zai zo ɗaura a gaban Allah. Ba abin da zai kwance shi sai adalcinsa. Adalcin kaɗai zai kwance ka. Saboda haka kaga ashe duk wannan murnan da ake yi abin tausayi ne ga wanda ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku nemi shugabanci kuma wallahi sai ku yi nadama akan ta ranar alkiyama. Kaga wanda bai samu ba to shi ya kamata ma a yi murna, saboda wani nauyi ne da tuhuma da za a masa a lahira Allah ya kawar da shi, ashe ma alheri ne gare shi. Kuma na ji daɗin kiran da su suka yi tun daga kan shi mataimakin Kashi Shatima har zuwa kan shi Tinubu, shi wanda ya yi shugaban ƙasa mai jiran gado kenan. Ya ce yana kiran dukkanin 'yan jam'iyyar adawa, yanzu lokaci ne da ya kamata su zo kawai a haɗa kai a aji adawa, a zo a ci gabar da Najeriya. Wannan abu ne mai kyau. Idan Najeriya ta gyaru kowa zai ji daɗi. In manufar ka gyaruwar ƙasar ne, to ka zo a haɗa hannu da kai aiki, a kai ƙasar tudun mun tsira. Shi wannan da ya zama kuma shi addu'a Allah ya taimake shi, ya datar da shi, ya ba shi kuma mashawarta na ƙwarai. Sannan kaga matarsa, muna addu'a Allah ya sa ta musulunta. Allah ya sa matan Tinubu ta musulunta. Ya sa ‘'ya'yansa su musulunta. Dan yanzu ba mu da abin da ya wuce addu'a. Duk wani rigima ba a aje ta gefe. Dama rigiman kafin zaɓe ne, to yanzu an yi zaɓen. Ka aje ta gefe, addu'a za ka yi ta sarfawa. Idan ta musulunta to kaga mu nasara ce gare mu. Saboda haka muna fatan wannan shi kuma Allah ta'ala muke roƙo ya sa dalilin wannan abin da ya faru na halacci da ya ga an masa, kuma dalilin wannan musuluncin, to Allah ya sa ya ƙara mai da hankali kan addinin musulunci, ya sa ya zama lamari ne na musulunci kuma zai sa a gaba ba tare da kama hannun yaro ba. Wannan ita ce addu'ar da ya kamata mu riga yi. Masu adawa da dukkan wani abu duk mu aje ta gefe, mu dawo mu rungumi zaman lafiya da addu'a a ƙasar nan. Kuma ɓangarorin da suka yi na kafirai, Allah ta'ala ya nuna musu ikonsu, domin wajen ƙin musulunci sun ga abin da ya faru da su. Kuma ko ba komai yanzu asirin su yawa ya tonu, mun gane yawansu a Najeriya, ko ba haka ba? Kuma a haka vote ɗinmu ya rabu gida nawa? Gida uku. A haka kuma manya-manya, amma su ɗin sun cure waje ɗaya, sai Allah ya nuna cewa haka ne, su ba su da yawa. Ya tabbatar da cewa ƙasar Najeriya ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce ta musulunci, ko su haƙura. Kuma wannan tahaddin da suka mana mun karɓa, domin su suka fara kawo addini cikin lamarin ba, kuma an mai da siyasar Najeriya ta zama addini, to mun karɓa hannu bibbiyu. Kuma in dai na addinin ne, to da wahala Kirista ya sake mulki a Najeriya. Su kuma sun san da haka, shi yasa da kansu suka fara da sun sani tun yanzu, tun baka ma aje ko ina sun fara da sun sani. Domin kuwa in musulunci za a bi, to dama Najeriya ya cancanta cewa ku yi shugabanci musulmi da musulmi ne, dama kariya kara ce ake musu. Ba ta a tsarin constitution dama cewa Kirista idan shugaban ƙasa ya zama musulmi, Kirista zama mataimaki, kara ce. To mun janye karan, mun janye karan. Kuma nan gaba ma muna fatan muslim muslim din za su sake yi, ko ba haka ba? Eh, to da ba kara ce ai, kuma sun zo sun nuna mana kansu. Da yawa wasu su sun fito sun soki abin, sun ce malamansu sun kai su sun baro su, sun ruɗa su. To wannan yana daga cikin saƙonmu gare su, ga shi shugaban ƙasa da dukkanin kowa da kowa, da kai da kai support, da kai da baka yi supporting ba, duka mu haɗu mu miƙa ma Allah lamarinmu. Domin kuwa ban ga lokacin da mutane suka nemi zaɓin Allah irin wannan lokaci ba. Kuma insha Allah Allah ba zai kunyata mu ba. Insha Allah muna fatan alheri ga wannan ƙasa. Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya wanda suka saka faɗi Allah ta'ala ya ba su dangana, ya kuma ba su abin da zai zama alkhairi gare su ga rayuwarsu ta duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.